Matan da suke rawa TikTok masu mammatsa jikin da ranka yaɗe, na ce a cikin 'yan matan na TikTok za a kawo maka wata jani ranka yaɗe kamar yadda aka saba.
Jama'a, ni mai suna Murja na ware mutane 30 zan sai musu wayoyin Android.
An sake bankaɗo bidiyon Malam Ali yana kawalcin mata. Murja za ta yi wa masoyanta kyautar wayar Android. Labari da ke tafe a yau yau ɗin nan shine bayan ɓullar wani faifan bidiyo na Malam Ali da yake waya da karuwarsa. Yanzu kuma an sake bankaɗo wani faifan bidiyo an ga Malam Ali yana waya da wani ubangidansa kan cewa zai masa safaran 'yan mata ya kai mai har gida. Malam Ali dai ya ɗauko wani sabon salo a shafin TikTok domin gudanar da wani aikata saƙonni da kuma aika saƙo ya je ko'ina amma ta bayan fage, wato indirect message. Wannan dai salo da Malam Ali ya kawo, jama'a da dama sun yi ta cece-kuce a kansa, inda wasu da dama suka ga abun ya yi citta oba, wasu kuma suka ce bai yi ba. Ga dai faifan bidiyon Malam Ali inda yake waya da ubangidan nashi kan zai kai mai 'yan mata, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
'Yan matan da suke rawa TikTok masu mammatsa jikin da ranka yaɗe, na ce a cikin 'yan matan na TikTok za a kawo maka wata jani ranka yaɗe kamar yadda aka saba.
Abin da aka saba ne kai ma kana in dai har an duba an dubo an ga wacce ta dace, kawai a yi mata kuɗin jirgi a turo ta, a kama mata hotel mu zo mu same ta. Abin da aka saba ne, in dai an gano ta kawai ai a wuce wurin kawai ai. Kaka da ba ko guda nawa ne a yi musu kuɗin jirgi, kai mun magana a tura ma da kuɗi a kawo mana su.
To ranka yaɗe, ranka yaɗe, ranka yaɗe, na ce kenan yanzu kai ma idan yarka ta ɗan girma ta ɗan kawo ƙarfi, ranka yaɗe, in an ga wani a ɗan tura ta kenan in yarka ta girma.
Me kake nufi? Ba na so muna magana da kai kana su min irin wannan magana. Kar ba na so, kar ka kuskura, kar ka kuskura. Mu ƴaƴanmu sun je sun samu ilimi ingantacce. Ku ƴaƴanku makarantun bokon naku ma na gwamnati ba mu samu mun inganta su ba, saboda kar ma zo su samu ilimin da za su dinga yin gogaya da ƴaƴanmu. Ka fahimce ni? So mu ƴaƴanmu sun samu kulawa mai kyau, da haka ba za ka gansu sun zo su sun matse jikinsu suna rawa-rawan TikTok da waye da sauransu suna nuna tsaraici ba. Ba na son irin wayannan. Ku dai ire-iren 'ya'yan naku da suke nan da kuma suke yin 'yan abubuwan da za mu gani mu yi sha'awa, in an je same su a turawa, ba na so mu ƙarin irin wannan magana da kai. Kul in ka wasa zan ci mutuncinka. Ka fahimce ni ko?
A yaƙurin, a yaƙurin, a yaƙurin ka dai, a yaƙurin ka dai. To sai to na gode. Kamata kuna kula matan aure barin ka daɗe. Ku ce ka ce ku har matan aure kulawa kuke yi.
Kaga hoton da na tura maka?
Ranka daɗe, na ga hoton da ka tura mun, amma ranka daɗe, ai wannan hoton da ka tura mun na mata aure ne ranka. Mata aure ce wannan, na san ta tana rawar TikTok.
Matar aure kuma? To in dai har mijinta zai barta ta shigo TikTok tana rawa tana matsa jikinta, to ni kuma za ka ga laifina don na neme ta?
To ranka ya daɗe, amma ranka ya daɗe, to gaskiya kenan bai da kishi kenan mijin tunda ya bata tana rawar TikTok, ranka ya daɗe.
To ina kishi ana? Ai babu maganar kishi. Ai duk namijin da zai bar matan shi ta fito TikTok tana rawa kuma tana nuna jikinta ga mutane kuma a social media, to duk wanda ya ganta ya bi ta ya mata magana, ai wannan ba laifi ba ne ko? Kamar yadda ni ma ban yi laifi ba.
To shikenan Ogasa, yanzu dai abin da za a yi.
Don haka kawai abin da nake so da kai yanzu, a binciko ta kawai, na ganta ne, don haka a binciko ta kawai a yi mata magana.
Barka da dawowa. Murja za ta yi wa masoyanta kyautar wayar Android. Labarinmu na gaba shine Murja Ibrahim Kunya ta ɗauki aniyar yi wa masoyanta kyautar wayoyi na Android domin cika murnar wani abun da ta cimma a rayuwa. Murja dai ta ce za ta yi wa masoyanta, musamman waɗanda suka fi bibiyarta a shafinta na TikTok, kyauta domin ta nuna murna da kuma jin daɗin yadda mutanenta suke son ta 'yan amana. Murja Ibrahim dai ta kasance ɗaya daga cikin taurarin TikTok wanda suke haskawa a yanzu, tun bayan da ta samu shura da kuma suna a idon 'yan arewa baki ɗaya. Da shike Murja ta kasance 'yar jihar Kano, wannan dalilin ne ya saka ta samu suna cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, Ni mai suna Murja na ware mutane 30 zan sai musu wayoyin Android na 45,000 biyar, musamman ma a ce kai good fans ina ne. To na ware zan yi wannan kyautar gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Zan ba mutum 30 na ware ya 45,000 biyar. Sannan idan zan rabar da wa'annan wayoyin, kun san me yasa zan rabar? Saboda mutane ne suka cicciɓa ni har na kai ni ma, eh, kun gane, ba sai ne muku wani wannan ba. Kuma dama ni kun san cewa in dai dawa ta yi nama ga baki ɗaya da ni da ku muke cinyewa, sai a dawo a zauna mutu kwakwat gaba ɗaya a zuba wa sarautar Allah ido. To abin da yasa zan ba da wannan wayoyin ba da kuma idan zan ba da wayoyin nan ba zan Badar da su a social media ba, saboda mutane kun san halin zarin ga cewa kaza kaza. Amma tabbas na yi alkawari, kuma kar ka ba wani, na san halin mu yazo yana ɗagawa ana gift inda Murja ne ta baku kaza kaza kaza. Kawai zan baku just because of be happy. Dan kuma wani alkawari, duk wanda na ɗauki wayan nan na bashi ya tabbatar da ce ba zai sa irin wannan bidiyoyin banzar da matasa suke sa. Me kuke ce mai like ko ni dai ba zan iya kama sunan shi ba yanzu, kun gane ai. Kuma alkawari ba za ku sa irin wannan bidiyoyin ba ku rinka kalla cikin dare na iskanci ko wani abu, saboda yana affecting din ido. Sannan kuma duk sanda kalla ka rinka ayyar da ce ta kaza kaza, kun gane. Kuma dan Allah zan yi, ba na so in ba kuma mutum a media a rinka ce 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 ku ce akan shi da dai sauransu. Sannan ba da bayan haka, idan wata hau ɗin ta faɗo ana wata kitimar ɗan, za a ce kayi fariya, ka ba da waya, kayi kaza, kayi kaza, ko kuma irin kayi ne domin a yaba ma, ko kuma kaza, ko kuma dan kaza. A'a, ko bidiyon da za ku ga irin ina ba da abinci, ina ba wa yara ko kuma manyan mata haka da staliya, ina yin wannan ne saboda wasu su ma su gani su shiga wani guraren da suke buƙata su rarraba wa al'umma annabi. Wannan shine dalili.
Da yawan mutanen da ke arewacin Najeriya, musamman matasanmu, ai ranka ya daɗe, ai ba su da hankali. Ranka ya daɗe, yaran nan ba abin da suka iya sai zage-zage. In ka hau kan kafafen sada zumuntan nan, kan su TikTok ɗin nan, su wane ne, sai dai ga suna ta rawa iskanci, suna ɗaurawa yan matayen nan, kaga suna ta abin nan. Ranka ya daɗe, sai dai zage-zage da habaici da baƙaƙen manganu, ranka ya daɗe.
So ba dalilin da ya samu muke amfani da wannan, ka fahimce ni, muke amfani da wannan damar tasu ta rashin ilimi da ba su da shi, mu kuma muke da dashilki da yake damun su, ka fahimce ni, mu kuma muke kawo wasu abubuwan da za su ɗauke hankalinsu domin mu samu mu ci mu babu baka ba a.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe. To yanzu ranka ya daɗe, a kenan ranka ya daɗe dai kawai dai al'amarin nan dai ba za a ɗaga wa 'yan arewa kafa ba kenan.
A ba za mu ɗaga musu kafa ba, saboda su ba su da ilimi, wasu da yawa daga cikin su ba su da ilimi, ka fahimta? Kana ganin 'yan kudu suna irin wa'annan zage-zage da cin mutuncin juna, kuma su 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke fitowa suke gaya musu gaskiya, ka fahimta, ba ɗauka suke ba, kuma su suke gani 'yan iska, ka fahimta? So da 'yan kudu kuma ba za ka gansu suna irin wayannan abubuwan ba, kansu a haɗe yake, sun haɗa kansu, kuma duk inda suka ga wata ɓaraka ƙoƙari suke yi su ga sun gyara ta. Domin kuma tun da namun ba su da tunanin su zo su gyara, mu kuma sai mu sauri mu wawara abin da muka wawura, ka fahimta?
Wallahi zan zazzarga wa uwar ka zagi, na rantse da Allah. Wallahi irin wa'annan in hizban su ya kamata ta dinga ta kamawa, tunda yanzu kun ga na ce na tuba, na daina shigar banza, na daina zagi, na daina zancen batsa. Kun ga dai abin da ya zo ya ce mun wai pant din Murja kaza. Dan Allah yanzu wannan mutum na hasala, kun san zuciyata anan take, yan fito in zage mai iyaye, a zo a rinka ga abin da ta ce. Ni kuma tunda nake a duniya babu wanda ya taba jin kalmar cewar na ce na tuba, na daina kaza, na daina kaza, sai dan saboda gwamnatin Abba Gida Gida ce ba na so a zage shi. Wallahi ni ban san kalmar ba da haƙuri ba. Tun da na shigo social media, na rantse da Allah ban taba cewa wani nayi kaza, nayi kaza saboda zai sa ni a hukuma. Amma a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ko da na fito daga can gurin kun ji wannan kalmar daga baki na? Al'umma ta kawai da suka fito suka yi fighting akai na su ne na ce su yi haƙuri. To don haka billahi lazi sanadiyya Abba na ce na tuba na yi kaza, in na gaji da rashin mutuncin da ake mun, zan kai mai takarda in ce excellency zan zagi kowa, zan yi ashare ashare, za a gwaza dantse da ni billahi.
Bai kamata kuna kula matan aure ba, ranka ya daɗe. Ku ce ka ce ku har matan aure kulawa kuke yi.
Kaga hoton da na tura maka?
Ranka ya daɗe, na ga hoton da ka tura mun, amma ranka ya daɗe, ai wannan hoton da ka tura mun na mata aure ne ranka ya. Mata aure ce wannan, na san ta tana rawar TikTok.
Matar aure kuma? To, in dai har mijinta zai barta ta shigo TikTok tana rawa tana matsa jikinta, to ni kuma za ka ga laifina don na neme ta?
To ranka ya daɗe, amma ranka ya daɗe, to Gaskiya kenan bai da kishi kenan mijin, tunda ya bata tana rawar TikTok, ranka ya daɗe.
To ina kishi ana? Ai babu maganar kishi. Ai duk namijin da zai bar matan shi ta fito TikTok tana rawa kuma tana nuna jikinta ga mutane kuma a social media, to duk wanda ya ganta ya bi ta ya mata magana, ai wannan ba laifi ba ne ko? Kamar yadda ni ma ban yi laifi ba.
To shikenan Ogasa, yanzu dai abin da za a yi.
Don haka kawai abin da nake so da kai yanzu, a binciko ta kawai. Na ganta ne, don haka a binciko ta kawai a yi mata.